In ka faɗi inda an haga Lukuwa wajen Ɗan Ƙwairo so ɗaya, to sai in faɗi inda an haga ne ka wajen Ɗan Ƙwairo so 10. In ka kuma koma haɗin wata guda, ni kuma sai in koma haɗin wasu 10 waɗanda an haga ne ka. Duk ba kwaɗai ya kai ka. Ina haɗin wannan matsaloli. Ita ce matsala ta wato taron ko buki ko taron ƙara juna ilimi ko dai mi dai akan Alƙur'ani. To wasu suka yi ta yaɗawa, wasu bisa ga wasu manuhai nasu waɗanda ba su da kyau, suka yi ta yaɗawa, har da kafafen watsa labaru an yi ta yaɗawa. Wasu su faɗi albarkacin bakinsu cewa wai huɗubar da na yi wancan satin, wani malami ya yi magana a kanta. Sun ɗauki wannan magana kuma suka ce da ni yake. Kun san abin da nace dai ba wanga sati ne fara faɗin shi ba aigo cewa mallamai su biɗi sana'a. Har nace duk mallamin da bai da sana'a bai da bambanci da area boys ko? Don ko muna ganin yadda area boys ka kakaniyar kuɗi ana yage rigunansu, adduna ɗaya abba su da haka suka kakariya suna kokowa wajen kuɗi. Ba abin da nace ba kenan. Akwai wani wannan suna ne ya hito cikin bayani na? Inda ni magana ni ambaci Sheikh Abdullahi Balalau game da magana wannan taron na Alkur'ani, shi ni magana akan shi. Amma ban ce Sheikh Balalau bai da sana'a ba, ni na san yana da sana'a. Kuma in na ce Sheikh Balalau bai da sana'a ban yi adalci ba. Na san yana da sana'a. Na san mutane da yawa waɗanda suke ci ƙarƙashin sana'ar shi. To amma da wani malami ya yi magana, sai maganar sai ta ɗauki hankalin wasu cewa da ni na yake. Da ce akwai wani mallami wanda yake mune mai kyakkyawan zato, ya ce wai malamai su nemi sana'a, ko meye sana'a shi shi? Can ina jin wani muridi sai ce noma. Can na ji murya wani ta hito. To alhamdulillah, zaton da kuka cewa da ni yake, ba da ni yake ba. Na samu bayani daga Sheikh Abdullahi Balalau ta hanyar Malam Murtala, ya kira shi ya mai bayani cewa abubuwan da ake yadawa wasu suna nan suna cewa da Malam Musa yake, to ba da Malam Musa yake ba. Saboda haka na gamsu da wannan, ba da ni yake ba. Don inda da ni yake ina da amsar da zan bashi. Ko me sana'a shi, to ban ba da amsa akan ni sana'ata, amma ya samu wani ya bashi cikin taron. Sannan ina ce mishi inda da ni yake to ya bi hanyar Illela. Duk jami'in da ya gani mai zama ga hanya ya ce mi a sana'ar Lukuwa. Gai ya tambayi kowa cikin mutane na, ya tambayi masu zama ga hanya kawai, mi a sana'ar Lukuwa. Su za su ba shi labari in Lukuwa na da sana'a in bai da. Sannan inda da ni yake sai in tambaye shi, shin ina ka ga Lukuwa gidan wani gwamna ko wani gidan wani kwamishina ko wani gidan wani minista ko gidan wani wane ne dai ko gidan shugaban ƙasa ko wane ne, ina ka taɓa ganin Lukuwa so ɗaya? Faɗi inda ka ga Lukuwa so ɗaya wajen Ɗan Ƙwairo. In haka ne ni ko sai in faɗi inda aka gane ka so 10. Inda da ni kake amma. In ka faɗi inda aka ga Lukuwa wajen Ɗan Ƙwairo so ɗaya, to sai in faɗi inda aka gane ka wajen Ɗan Ƙwairo so 10.
In ka kuma koma haɗin wata guda, ni kuma sai in koma haɗin wasu 10 waɗanda aka gane ka. Duk ba kwaɗai ya kai ka. Ina haɗin wannan inda da ni kake. Inda da ni kake sai in ce Lukuwa ka san bai bara, ka sani. Kuma duk wanda adda wani abu na duniya ya san Lukuwa bai zo bara gidan shi ba. Sannan sai in ce kai da duk da kabbara wurin wa'azi sai ka yi baranta. Ya karamta ka yi wa'azin minti 20 baka ce kai kabbara ba, ku ce Allahu Akbar. Wanda ka baran kabbara bale kuɗi. Ina faɗin wannan inda da ni kake. Sauran abubuwa suna nan, amma sai ka hito ka faɗi da ni kake. Sannan ka ji sauran. Kuma in ka koma faɗin sauran da Malam Murtala ma zan barka. Kusan ba zan ce ma ba. To amma yanzu wannan magana ta ƙare, na yarda da maganar Sheikh Balalau da ya ce ba da ni yake ba, kuma na yarda ba da ni yake ɗin ba. Alhamdulillah. To Allah sa a kiyaye. Allah shirya da mu. A ƴan uwa, ɗan ƙari kaɗan ne wanda ya ƙara ɗauka hankalin mutane waɗanda ba su da fahimta. Sai ya ce ai mimbarin da ya kai gwamnati ta yi mishi. Masallaci gwamnati ta gina mai. Kun ji ya ce haka nan ko? Yan siyasa ya yi mai. To kaga wanga shi ma yana cikin abin da zai ƙara ɗauka hankalin mutane, sai su yi zato waɗanda adda gurgo fahimta sai su ce da Lukuwa yake. To lalle masallaci in ma dai da wani yake to yayi daidai da ni ma. Don masallaci na gwamnati ta yi. Kuma sau uku gwamnati na gina shi. Amma babu inda ni ni roƙa ko wani ya roƙa. Ban aika ba, ban roƙa ba, ban rubuta takarda ba, ban wakilta kowa ba, ban roƙa ba, Allah ya turo su sun ka zo sun ka yi. Ganin ya dace su yi ma addinin musulunci aiki. Aiki kuma Allah sun kai ma, wanda ya masallaci waye wa masallaci? Ba Allah an kai ma ba? Kun san lokacin da shi mai girma gwamna, Gwamna Ahmad, buɗin baki ya zo ya ga da masallaci, ya ce ai bai san haka yake ba, ya ce to za a gina shi. Nan da nan, nan da ya ce a lokacin ni ce to a bari a sha ruwa. Ya ce da an sha ruwa cikin kwana 46 aka gina masallacin ga. Duk abin da kuka gani aikin ga kwana 46 aka yi shi. To, ya ce za a gina gida kuma a gina min, za a gina min masallaci kuma a gina masallaci kuma a gina min gida. Kun san na yi muku wannan bayani. To game da masallaci ni ce alhamdulillah, amma gida ina tausayin wasu 'yan hasada in sun ga gidana gwamnati ta min sai sun faɗi sun mutu saboda baƙin ciki. Tausansu ya sa ni ce to a bar gidan. Amma a yi masallaci, kuma an yi masallacin, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kuma masallacin alhamdulillah an yi shi yadda ba a wa kowa irin shi ba kamin a yi shi. Wasu abubuwa ma ni ka takaitawa a rage daga gare su irin yadda an ka so a yi masallacin. Ni na sa an ka rage wasu abubuwa. Kaga gwamnati ta yi na farko, ta yi na biyu, kuma an kai na uku wanda yake ba a taɓa yin irin shi ba. To kaga ga wannan, in wasu sun kaji an ce kuma wani ɗan siyasa ya yi mai masallaci, mimbarin da yake wa'azi, wasu sun da sun san masallaci na lalle gwamnati ta yi shi, za su yi zaton da cewa da ni yake. Ko ba haka ba? Suna zaton haka nan ko ba zato? Suna iya zaton haka nan. To zato ɗaya na. Dan na yadda da magana wanda ya ce ba da ni yake ba, zato ɗaya ne. Illa dai an sara daidai da gaba. Shi ɗaya ne an kai. Don haka Allah ya shirye da mu. To.